أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allahu a yau ma dai za ku ci gaba da sauraron wa'azin Suratul Yunusa daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
To za a ga kan baki ne, sai za a ga baki ya fito. To wannan bakin da kaga ya fitar, to kai din ma ana magana fa, duk lokacin da kaga bakin gayi ya fara fita fa, to ka balaga. To ana Nana nan bakin gayin nan ya fita, ana jira yau gobe jibi, to nan gaba sai a dinga neman tumu. To yi ne kai ma bakin gemu na hankali za ga fari ɗaya a jiki, fari biyu ya fara fita, to ka fara yin yam, an amman ganki ne wani yam badina. Yawwa, idan kuma Allah ya sa a hankali farin ya fara yawa, sai a ce to wani yayi tumu. Yadda ga gadin yayi tumu, kai ma ka lissafa, ka san dai tumu yayi, za a cire shi a kai gida. To in Allah ya dan dai kaga farin ya fara yawa, to kai ma fa ka ya zama malaika ya girbe ka. Da ran da kuma farin ya zama fari ne kadai, to nan gaba fa hatsin ya nana, ba wani tuwo da zaka ci ka ƙara kiba nan gaba. Shi ma hatsin ba wani ruwa da zai ya ƙara zama kore, in ya yi ruwan ma yalo zai zama, yau ya isa girbi, sai dai jikin ya yi kyau. To haka shi ma mutum gemun ya zama fari kar, duk naman da zaka ci ba zai ƙara ma kiba ba, duk fura da nonon da zaka ya ba za a ƙara kiba ba, nan gaba sai dai jiki ya yi kyau don an yi ta girbi. Ina fata an fahimta. To ana nan kuma ana ɗauki ɗaya, ana ɗauki ɗaya, a zan kana kewayawa, wata ran za ka je ka ce to jama'a sai gayya, a je gayya girbe gonan nan, to yi ne tayin kiyama fa. Lokaci ɗaya mai busa ya busa, tun ana ɗauki ɗaya ɗaya kenan kuma sai tayin kiyama shi kenan, sai a yi busa a je a girbe gonan gaba ɗaya. To idan an girbe, kafin a yanke hatsin yana kwana 3 a kwance, shine kafin a ɗauki ran a tattara a kabari zai zauna kwana 3. Ana Nana nan kuma sai yanka. Idan an yanke hatsin gaba ɗaya, sai a je a tara shi a rumbu. Wannan yanka wanda a tara shi a rumbu shine a tattara rai gaba ɗaya a je a ajiye shi a ƙarƙashin al'arshi. To ana nan rai yana guri ɗaya, to kuma ran da za a yi tayin kiyama, Allah cikin ikonsa, to wannan hatsi da yake rumbu, shi tayin kiyama ka san akwai inda aka ce fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
To a lokacin nan ka san za a yi tayin kiyama sai an yi tasa. To yi ne gaba ɗaya mutanen za a tara mu a guri ɗaya, a fito da rayukan nan gaba ɗaya a zubar su koma jiki, kowa da kowa yana guri ɗaya. To sai a buɗe rana don za a yi casa. Shine dalilin da kaga ana buɗe rana, casa Allah zai yi, kaman kai ne zaka casa hatsin nan. To idan hatsi ya ji rana, ka san an zo da turmi yake hawa. To yi ma Allah ya ce da mala'iku to a casa, fariqun fil jannati ko fariqun fil, a casa mak a bugi wannan, mak a buga mai imani a tura hidama, mara imani hagu. An jima za ga masu imanin masu dan farfare a jikin suna gefe, masu hatsin kaikayin a mai da hi gefe. An gama casa. Nan gaba an gama yin casa kuma sai a ɗora buhu buhu, wanda ya gaskiya a ɗura ya buhun Abubakar, wanda ya je yaƙi ya mutu a ɗura ya buhun Sayyidina Ali, wanda ya jajirce da gaskiya bayan Sayyidina Umaru, masu kyauta da sadaka bayan Sayyidina Usmanu. To haka za a ɗora mutanen buhu buhu, za a kai su, to shine aljanna. Wannan kaikayin kuma sai a jefa ya wuta. To yi ne kuma sai inda aka yi ɗan casan nan, saboda lokacin ana zamanin wadata, akwai ɗan garari wanda yana da ɗan hazaɗi da ɗan wanda ba casa ba an bari, to su ne na tozon larabi. Wai za su rifa ta basaruhum.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
To da kuma rani yayi rani, yan aljanna suna nan, yan wuta suna nan, sai a ce a je a duba inda aka yi casan mana.
Akwai ragowa, to su ɗin ma haɗa su za su yi amfani. To yanayin tozon larabe kamar ba za a bar su ba, kamar za a bar su, su ma kuma sai a haɗa su. To yanzu dai ga mana yadda muka tsinci kanmu, mun fara yin tumu. Saboda haka jama'a mu bi Allah. Wasu mu sun nuna, mu ma mun fara tumu. Mu bi Allah. In an zo sare mu, a sare mu a sa'a, mu cika da imani, amma tafiya ta zo. Shine Allah ya kawo muku ya ce ayatin li qaumin yatafakkaruna wallahu.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu, Allah madaukakin sarki fa ya da'u yana kirawo ku fa jama'a ila daris salam, zuwa gidan aminci. Assalamatu ta kuɓuta, ayu assalamatu kuɓuta, wa hiyal jannatu. Bid'ai da kira ila imani zuwa gaban gaskiya, wa ya hadi Allah yakan shiryar man ya shawo hidayatu, wanda Allah ya so ya hiryar da hi, ila siratin mustaqim, zuwa tabarki madaidaici, shine addinin musulunci. Mu kuma gun ma an ce tabarki madaidaici shine Annabi Muhammad. In Allah yana son ka da rahama, sai ya jefa ma san annabi a zuciyarka, ta sanadiyar san annabin kuma sai a ji a dace da gidan aljanna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Lillazina ahsanu, jama'a kun ga wanda suka kyautata bil imani gaban gaskiya, alhusna, Allah alƙawari zai ba su aljanna wa ziyada har da ƙari. Hiya nazar ilayhi ta'ala, shine ganin zati, dan ganin zatin ya fi aljannan daɗi. Kama fi hadisi Muslim, wala yarhaqu ay yaghsha wujuhahum qatarun, babu wani baki da zai lulluɓe fuskan su, wala zillatun ko kaskanci, shine ka batun taɓin zuciya, bakin ciki. Ulaika wa inda kuma Allah ya sa su aljanna, wa'annan wanda Allah ya musu wannan daraja, to ashabul janna su ne mabuta zama a gidan aljanna, hum fiha khaliduna, gidan aljanna za su kaddara wa dawwama.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina adabina ala allazina ahsanu, ko kuma ga lillazina, kaga wa'anda kasabu sayyi'ati, suka yi tsururi, suka yi mummunan aiki, amilu shirka, suka tara Allah da wani, jaza'un sayyi'atun bi misliha, Allah ya ce za mu saka musu da mummuna da misalin abin da suka aikata. Idan mutum ya yi mummuna, sai a saka masa da abin da ya aikata. Wa tarhaquhum zilla, kuma kaskanci za ta lulluɓe su. Malahum, mai ke gare su, min Allah, gabarin azaban Allah, min din za'ida ne, asimin, babu wanda zai hana Allah ya musu azaba. Ka annama ugushiyar wujuh, in ka gansu fa ka ce kaman an tufatar da fuskar nasu kiɗan da yanki, minan laili, na dare, muslima, mai duhu, fuskar nasu kaman dare ne mai duhu, don fuskar ta yi baki kirin, wanda bai da rabo zai sa za a sa ya wuta fuskan kafiri. To ayin ka gani za a ga fuskan yayi baki kirin, malam, kaman ka sa gawayi ka shafe, ka sa shuni ka shafe, haka fuskan kafiri zai zama minan laili musliman. Ulaika, wa'annan duk wanda a lahira kaga fuskan sa ta yi baki kirin, to Allah ya ce ashaban ne su ne ma'abuta zama a gidan wuta, hum, cewa su fiya a gidan wutan, kaliduna, za su kaddara wa dawama.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
To Allah ya ce wala kur za mu ba ku labari yau mana hashiruhum, ranan da za mu tara halatta jami'an baki ɗaya. Sun mana ƙulu, Allah ya ce a ran nan sai mu ce lillazina ashraku, ga wanda suka tara Allah da wani, makanakum, sai a ce ku lizamci matsayinku, ilzamu miqdara, ku lizamci gwargwadon ku nan, antum ku taƙidi ne na lamirin da yake ɓoye cikin aikin da aka kaddara domin a yaɗa fiya gare shi. Wa shuraka'ukum, ku lizamci da ku da abokan tarayya na, ku lizamci gurin inda kuke zai asnamu gumakai. To suna tsaye ɗin nan fa zayyana, sai mayyazna bainu, Allah ya ce sai mu rarrabe tsakaninsu, bainal mujrimina, tsakanin mujrimai, kama fi ayati, kamar yadda wani ayin ya ce wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna. To daga nan kuma sai a rarraba su, sai a mayyaze su tsakanin su. Wa qala lahum, sai Allah ya ce wa qala lahum, sai su ce shuraka'uhum, su wanda suka tara da su din, ma kuntum iyana, ai ba su kasance mu suka bauta ba.
Ma ɗin nafiya ce, wa qadimal an qaddama da maf'ul lil fasila saboda rabewa. Ya Allah ya ce wa kafe.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Wa kafa billahi shahidan, ku yi da Allah shine shi, kai da Allah shine shaida ya manzon Allah. Baina za tsakanina wa bainakum da ku. In ɗin nan ma'anan sa mukabba ba ai anna mu kunna mun kasance min ibadatikum ga bautan ku da gafilina muna marabkana, haka za su faɗa.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika a wancanan wannan guri ne zalika yawma tabalu za a karantawa, za ka ce ba jarraba ba ne. Tabalu za a karantawa, balwa min albalwa. Wa bi qira'ati wani karatun da ta guda min tilawa sai a karanta kullu nafsi kowane manumfashi ma aslafan na abin da ta riga ta gabatar kaddama ta aikata min al'amali na aiki. Warudu ila Allah sai a maishe su zuwa ga sarki Allah maulahum alhaqu shine ubangijin gaskiya. Asabitu matabbaci adda'imu madawwami. Wadalla ya bata gaba ya faku anhum a gare su. Ma kanu yaftaruna wani abin da suke kagowa alai ga mina shirka gunki gunki a ran nan ba za su samu gunki ba.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يسمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Wani ya musu lahum da su ka ce da su wai man yarzuqukum waye ne yake azarta ku ne minan sama'i daga sama bil madar da ruwan sama, in za a soke ruwan sama waye ne? To dole ne bawa ya ce Allah ne. Wal arda da kasai waye yake azarta ku a kasai bin da bata da tsare? Amma yamliku sama yanzu a wanda ya mallaki ji bi ma'ana al asma'u kalaka ya halatta muku ji, wal absara ya mallaka ya halatta muku gani, wa man yakhrijul hayya da wanda yake fitar raye min al maiti daga macece da kwai ya fitar da kaza, wa yakhrijul maiti ya fitar da macece shine mani min al hayyi daga raye mutum, wa man yudabbiru al amr wa yake juya lamari ne bainal kalaki tsakanin halitta, ya hana kowa yawo kowa ya killace shi ya zauna a gida, wa yake wannan? To ko kafiri ne fasa da sannu ya kulu na zai ce huwa Allahu shine sarki Allah. To in Allah ne fa
فقل فلا تتقون.
To yanzu a kun san duk wannan Allah ne yake yi fa kullum ka ce da su to a fala tattaqunahu, yanzu tunda kun san Allah ne a ba za ku ji tsoron Allah fa tuminuna ku ba da gaskiya da Allah ba ne tunda shine jama'a a ba za a ji tsoron Allah mu koma ga Allah ba.
فذلكم الله ربكم الحق.
To ko kun faɗa ko ba ku faɗa ba fa zalikum alfi'alu li hadhihi kaga wanda yake wannan ayyuka wallahi Allahu Allah ne rabbukum alhaqu shine ubangiji na gaskiya azabi da matabbaci. Fama za
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
wai jama'a bayan gaskiya sai me? Sai dai bata. In dai ya faɗa gaskiya mutum bai ɗauka ba to sai dai bata, bayan gaskiya ba kuma sai bata. To jama'a ga dai gaskiya an faɗe ta, Allah yake wannan, to tunda yake ba Allah wanda bai ba Allah ba to fa ya bata. Isbamu ne ta gariri laysa ba'dahu gairuhu, a bayan sa ba kuma. Fa ma ga dala haka jama'a wanda ya kuskure wa gaskiya wa huwa ibadatu lahi shine ibadar Allah wa qabil da lali ya fada cikin bata, wa ya fada cikin bata wanda ya ki bauta wa Allah. Fa ne to dan me yasa ne kai ba tuziru me yasa kuke juyawa ne anil imani gabarin gazban gaskiya ma qiyamul burhani tare da tsayar muku da dalilai jama'a. Allah ya riga ya bayyana mana gaskiya a ba za a bi gaskiya ba.
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Kazalika haka nan kama su riba haula'i anil imani. Allah ya ce kamar yadda muka juyar da wayannan gabarin ban gaskiya. Haƙar kalimatu rabbika haƙiƙa kalmomin ubangiji ya riga ya wajaba. Ala allazina fasaqu ga wanda suka fasu cewa Allah su ne kafirai. Wai ya gata ita kalan la'amla anna jahannama har zuwa ga aya. Aw ya ko kuma ya ce annahum cewa su la yu'minuna ba za su imani ba. Duk wanda Allah ya ce ba zai imani ba ya za ka yi da shi? Ba yadda za ka yi da shi, dole kai wa'azi ka ƙyale a barwa Allah ikonsa. Tsakanin Allah da bawa ba yi ga duk yadda kake so ya fi ka son bawa. Abiro kan jinjuwa ramiya ya ti alicina ya niya kirayiro koina. Ai nan ga zuro biya wa can dina wullimiya. Ci no zunin be de gabto la kamaro kariwo. Tela ro kolli ne abi aro no zun jimenna. Abi ne akarami akan gayan be. Abu Talib Abu Lahabin tiya nabiya ba nabiya yayya ba nabiya. Amma ko kan wayna duniyar nabi yayi ba. Yo ala ni kaza cewa shikenan ala kaza cin ni.
Tana nim dalin junin am miliyan jannaran ga zai niya tiya wanin ma. Kam gade tiya wa yayi niya tiya gaduwa. To kaman de kada za nyiro wasiyar rum ya hikenan kam ba kaman de kambu karu yaro cidiya sim zi faida cidiya waje. Duk kam don na sim nin kambu, karun kambu yana saniya kuro sim bai shiro faida yin ba. Kam an galjuwa bi azuyo.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Qul ga ya musu hal min shurakaikum, yanzu jama'a cikin gumakan naku muna muku tambaya, man yabda'ul khalqa, akwai wanda zai kago halitta ne ya farar da ita summa yu'iduhu kuma ya maishe ta bayan ta mutu? To babu amsan, babu shine amsan. Ko akwai? Babu. To in babu, qul ga ya musu Allahu yabda'ul khalqa, Allah shi zai kago da halitta, ai bi nasabil hujjaji, da kama hujjoji, wa khalqul ihtidai, da halitta shari'a. Allah shi zai halitta, shine Allah ya ce qul ga ya musu Allahu yabda'ul khalqa. Nan ne ko?
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
Allahu, Allah shi zai fara da halitta kuma ya maishe da ita. To kaga a nan mai rabo ya koma ya bi Allah. Fa anne Yanzu a ku jama'a, dan me yasa ne tufakuna tusrifuna, kuke juyawa an ibadati, ga barin bautan Allah, ma qiyamud dalili, tare da tsayar muku da wannan hujja?
فأنى تؤفكون.
A he jama'a, ba za ku koma yanzu ku bi Allah ba?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
Allah maɗaukaki zai ce qul ga ya musu hal min shurakaikum, wai jama'a daga cikin gumakan naku, man yahdi lil haqqi, akwai wanda zai shiryar zuwa ga gaskiya, bi nasabil hujjaji, da kafa hujjoji, wa khalqul ihtidai, da halatta shari'a. Gunki zai iya haka? Qul ga ya musu Allahu yahdi lil haqqi, Allah yakan shiryar zuwa ga gaskiya. To muna muku tambaya, afaman yahdi ila al haqqi, yanzu ashe shin wanda yake hiryarwa zuwa ga gaskiya, huwa Allahu, shine Allah, ahaqqu an yattabi'u, shine ya cancanta a bi, amman la yahdi, ko wanda baya hiryarwa, yahtadi illa an yuhda, sai dai an hiryar da shi, dai gunki ake nufi, huda na biyu. Shiryar da gunki ba wani abu ne shiryar da gunki ba, itace ne. Inda ɗari ka sa shi a ɗaki, idan da sanyi da zafi kamar yanzu sai ka fito da shi waje, in damuna ya zo sai ka ce kai ga hadari, barin sa gunki a ɗaki kan ruwa ya dake. Kuma ran da gidanka ba itace, mene mene fa nan min kakkabawa. Fa zama faskare da yamma wuyo, to a wati koro ne bari sai a wani kule kule biya wala kule kona za falle ya biya kada zo biya ngomi a rash. Kaska fandin ma buri de ni mitilan. Ya wati a falli mai tiyo mana shiriya wa zura ala nimni ne. Dawo feri zai za kaskani. A biya wa fandi mai wani mai rumin gayin diro falli. Reza zan nira buri den jaya reza zan birin karye. Sa binin biya ngo men gimbo ya kanya karon kawo ya shiri. Rus! Tana koro bi aurace mana shiriya wa hadar ala nimni ne. Biya ala kan bace bace a kenan. Ala kam zan sayin ni, sayin ni ro wajiya kam zai sayin ni sayin ba wade. Kam nuwa ba wa za gora tadduwa ya kama matulumi a sumo di bulurumi. Sanin batulu ba. Nuwa ba wa ziyo. Allah bai yi ka da hiriya ba, ka ce da itace Allah, banda rahe rabo. To Allah ya ce yanzu a he wanda baya iya komai, shi ma in damuna ya zo sai kun sa shi a ɗaki, kuma wai har ku ce shi ne zai amfane ku, fa malakum. Yanzu a gare ku kai ba, ya za ku yi wannan hukunci? Hadal hukumul fasid. Jama'a, wannan hukunci ɓatacce. Man ittaba man la yahaqqu ittiba, yanzu ku abu wanda bai cancanta ku bi ba.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Wa ma yattabi'u aksar, mafi yawan su ba komai suke bi ba bautan gumaka. Ai fi ibadatul asnami illa zanna, sai dai bin zato. Haizu qalladu fihi aba'ahum, kullum sun ga iyayensu suna yi, suna yi. In ka tambaya wane me dalilin bautan gunki, zai ce, "To yan da ban da zaru yana tadi. Kala nan tandiya lake an dai kwalyewa. An di man gawon da za na gayya na fi huye ga wacce na fi ngawa zo na za na ga wacce. Ngawa zan hujja nun gari ba, a ba wato an mai karkal ne. Ya nan ba nan ba ya kala taba koyin leda, abi nan gawro kwalle ala gai wani ma fa watan da ci wanda na ni an ji wandi.
To shi kenan, shine abin da za a gaya musu. Babu, sun bi iyayensu ne suna yi. Inna zanna.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Inna zanna, abdu Allah ya ce zato kuwa la yughni, baya wadatarwa, min alhaqi gabanin gaskiya shay'an da wani abu, ai fi mal madalubu minhu ilmu, cikin abin da ake nema na ilimi.
إن الله عليم بما يفعلون.
Inna Allah sanu ubangiji alimun, Allah fa masani ne, masani ne Allah bima yaf'aluna, ga abin da bayi suke aikatawa na alkhairi ko na sharri. Fa yujazihim alai, da ne Allah zai musu sakayya.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله.
Kuma kana hazar, kaga wannan alqur'ani da ake karanta muku bai zama an yi ba fa kage ba ne, qur'ani gaskiya ne. Min dunillahi, ba fa abun wani Allah yake ba, walakin
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Walakin ba da banza ba, anzala, mun sauka da alqur'ani ji Allah, ta sadiqan ladhi bayna yadayhi. Qur'ani yana gaskata littattafan da suke gabanin sa, min al-kutubi, na littattafai na at-taura da Linjila da zabura da littattafan Annabi Ibrahim. Wa tafsil al-kitab, littafi ne mai rarraba komai. Tabayyana ma katabahu Allah min al-ahkam, yana bayyana abin da Allah ya wajabta na dangane da hukunce hukunce. Wa gairiha, da wanansa, la raiba bi, babu shakka cikin alqur'ani, min rabbil alamin, daga ubangijin talakai aka sauke alqur'ani. Muta'alliqan bi tasdiqi aw bi anzala al-mahzuf, daga Allah aka sauke, amma an ce kara karanta. Yau ka ce wai kara karanta qur'ani, anzalahu min rabbil alamin, so kake mu zama boko boko za mu yi? A don ba zo ka hana mu karatun qur'ani, in ba boko za mu karanta ba, me za mu? Kara karanta qur'ani, kar almajiri yayi karatu a wannan zamanin, wallahi ƙarya ne, ba zai yoyi ba. Ko da wasu sun hana, wasu sai sun yi. Alqur'ani ka ce kara karanta, ka ce kuma Allah kake bi. Anzalahu min rabbil alamina. In mutanen duniya sun ƙi karanta qur'ani, wallahi Allah zai tada duniya. A maka ba ji kunya ba, an rufe ɗakin Ka'aba, fararen tsuntsaye suna ɗawafi. Allah mu kaɗai ne bayinsa ne? In ka ƙi bauta wa Allah, Allah yana da wasu bayin bai san ma. Wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده.
ولكن
لا تفقهون تسبيحهم.
Ya aka yi?
إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce da abin da wani tasbih yake yana gaida Allah, yana gaida Allah. In ka ce ba za a gaida Allah ba ko kana bauta Allah, wasu za su yi. Baka rage Allah komai ba. Wa in tatawallaw.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Idan kun juya kun ce ba za ku karanta Qur'ani ba, dama zamanin Annabi ma an faɗa. In za ku juya ku juya, Allah zai kawo mutanen da sun fi ku. Yanzu nan za ga gwamna ko wani mutum ya rasa mulkinsa. A to ba dai za a maza ba, a maza an kawo za ka ci arziki, za ka taba Allah, ka isa wane kai? Kai da aka kawo ka ci arziki ka ce kana karanta littafin Allah. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yanzu Allah zai kawo wasu mutanen a naɗa su shugabanni, ku zama yan bi. A to kun ja da Allah, sai a kifar da ku. Allah ya kawo wanda za su bi. Ina ruwan Allah? Ba yi yayi ku ba? Kana da wani iko ne? Sai a kawo da kai, a kawo wani. Wa ma zalika ala Allah bi azizin. Allah zai yarda. Qur'ani ka ce kar a karanta, Allah zai barka. Wane kai? Abin da gabanin ka kafin ka yi an yi wasu, kuma bayan ka za a yi wasu. Kai ma yin ka aka yi. Ran da mala'ika ya zai akan kai ce salamu alaikum, ba yadda ka iya, sai dai zare wuya zuwa zare ranka a zuwa kai wa Allah, ce Allah ga bawanka nan da ya ce kara karanta Qur'ani, yau gahi nan. Mala'iku su zare guduma, kuma a lokacin ba soja. A babu mana, ai ba sojan da zai bi ka kabari, ko zai bi ka a bakin su ba nan duniya ba. Allah ya turo kayansa, yi kenan rayuwa ko bai fa'ida ba. A tuba bi Allah, a koma karanta Qur'ani. Kar ku yadda dan mulkin duniya Allah ya baku na wani kwana kaɗan ka ce kar a yi karatun Qur'ani, kar a yi karatun Allah. Ka ji tsoron Allah, ka koma ka ba Allah, wata ran za a yi ba kai. Shikenan, mu je.
وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Wa tafsil alkitab, littafi ne mai raba komai da komai. Tabayinu ma katabahu min al-ahkam wa ghayriha la raiba fi.
Babu kokonto a cikin Alqur'ani min rabbil alamin, daga ubangijin talakai.
أم يقولون افتريه قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Amma na zabal a yaquluna iftara, zaka ji yana cewa wai annabi ya kago, ibtalaqahu. Qul ga ya musu, to tunda yake haka ne kuka ce fatu bi suratin, kuma ku je ku zo da sura mana mislihi kamar na alqur'ani, bil fasaha da fasaha, wal balaga da balaga, ala wajhil iftira'i ga fuska na kagen, ku je ku zo da shi. Fa inna kuma arabiyuna, domin ku larabawa ne, fasaha masu fasaha misli. Wada ulil ya na jalai, ku kirawo dangane da taimakekeniya a gare haka. Mani sadatu tsaka tsakiya min dunillahi wani Allah in kuntum musadiqina, idan ku masu gaskiya ne bi annahu iftira na cewa kagowa ne. Falam yaqdiru ala zalika, ba su da iko akan haka. To qala ta'ala, bari ku ji Allah zai yi magana. Na'am.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظروا كيف كان عاقبة الظالمين.
Wani bari maganan ka kazzabu sun yi ƙarya bi ma lam yuhidu bi ilimi, da abin da ba su kewaye da saninsa ba, aina alqur'ani, wa lam yatadabbaruhu, ba su lura da shi ba, wala ma lam yatihim tawilu, yayin da ƙaryan lamarin bai zo musu ba, aqibatu ma bihi min alwa'id, ƙaryan abin da ke cikin sa na narko. Kazalika takazibu, haka nan ƙaryatawa. Kazaba lazina min qabli, wanda suke can gabanin su, su ma sun ƙaryata ar-rusuluhum, manzannin su. Fanzur, duba ka gani ya Muhammadu, kai fa kana aqiba, wayya ya ƙaryan azzalimai ne bi takzibu rusuli, da suka ƙaryata manzanni, ai akiruhum ƙaryansu min alhalaki. To kazalika haka nan na haliku haula'i. Allah ya ce wayannan ma yadda muka halakar da wayancan, Allah ya ce za mu halakar da su in ba su ba suka yi suka bari ba. Wa minhum
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum, amma daga cikin su ba fa duka ba ne, ba musu kuɗin goro. Ahlul Makka, Allah ya ce a mutanen birnin Makka, man yuminu bihi, akwai wanda suka yi imani li ilmin lahi zalika min su, domin sun san lalle Qur'ani daga Allah ne. Wa minhum, daga cikin su, man la yuminu bihi abadan, akwai wanda ba su ba da gaskiya da hakan ba har abada. To wa rabbuka, sanin ubangijinka, alama, Allah shine masani bil mufsidina, da mabarnaci, tahdidan lahum, ana haka ne dan a tsoratar da su ko za tuba.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in kazzabuka ya Muhammad, idan sun karyata ka a cikin abin da ka gaya mafa, kullum ka ce da su li amali, aiki na yana gare ni, wala kuma amalakum, kuma aikin ku na gare ku, li kullin jaza'an amalan, kowa za a saka masa da abin da ya aikata. Antum bari'una, ku kuna ma abuta kuɓuta, ku kuɓuta tune, ai bari'una kun kuɓuta, mimma amalu, daga abin da ni na aikata, wa ana bari'un, ni ma na kuɓuta, mimma ta'maluna, daga abin da kuka aikata. Wa hadha, amma ita wannan aya manzukun, an nusance ta bi ayatin sayfi, da ayan yaki.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum, daga cikin wayannan kafirawa, man yastami'una ilayka, akwai wanda kana karatun Qur'ani sai ya zo ya zuba annabi ido. Idza qara'atul Qur'ani, in kana karanta alqur'ani, zuru zai zuba annabi ido yana kallo, amma ba baya ji a zuciya, kullun kallon ne. Sai Allah ya ce aba anta, yanzu kai ya Muhammadu, tasmi'u summa, ka je da kurma, kurma wanda baya ji, shabahum bihim, dan Allah ya kamanta su da kurame, fi adami intifai mimma yutla alaihi, cikin rayin amfanuwa da ababen da ake karanta musu alqur'ani, walau kanu, alhali kuma kurman nan ya kasance ma asmami, tare da kurmantakan nan abin biyu ne, la yaqiluna, ba hankali, ga kurma ga rayin hankali, kurma ne baya ji ba hankali, ya juya baya zai tafi, iska yana gabar, kana kai kurma, kai kurma, yanzu ya ji? Ai ba zai ji ba. Da kurman ne da hankali ma gwara gwara, ga kurmantaka ga ba hankali. Allah ya ce ta ina zaka kira su ji kira? Ba za su ji ba.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhu, daga cikin su, man yanzuru ilayka, akwai wanda annabi yana wa'azi sai ya zo ya zuba annabi idanu. Aba anta, shin yanzu kai ya manzon Allah, tahdil umya, yanzu ka hirye da wanda ya makanta a zuciya?
Walau kanu la yusira ko baya gani, mutum ne zuciyar ta makanta, shi kuma idanun baya gani. Ga makantan zuciya, ga rayin ganin ido. Yanzu wannan mutumin ka ce masa me wannan, zai ce ma ɗaya? Ko kuma ka zo ka ce me na daga, ya ce hannu. Shi zuciyar ma ya makance, idanun baya gani, kuma ka ce sai ya gani, ta yaya? A ƙyale shi, ba yadda za ya ga gaskiya yi babu. Allah ya riga ya makantar da zuciya. Allah ya ce walau kanu la yusiruna shabahum bihi, amun kamanta su da su fi adam al-itida, cikin rayin sai bal azam wala lamarin ya girma. Fa innaha la ta'mal absar.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Kaji wanda ya makanta a zuciya, a idanu ba shi ne makaho ba, sai wanda ya makanta a zuciya shi ne makaho. Makawan idanu, duk lokacin da Allah ya riƙe ganin ka baka gani, kai haƙuri, to baka da sakamako ma sai aljanna yi. A irin wannan zamanin ma rahama ne. A wannan zamanin ka makance ba barkanka ba. To ka dinga ganin tsiraici, ka yi kallon talabijin, ka yi kallon bidiyo, ka yi WhatsApp, ba taimake ka ba, ka yi chatting. Ai kaga da ba ka makance ai ba zai yi ba. Yau ka yi kallon bal, to kaga an taimake ka ai. Ya za a irin wannan lokacin Allah ya karɓe ganin ka ma ka huta, sai ka koma kai ta ibada, kai ta ibada, duk da ba san makancin ake ba, Allah ne tsare ka.